Mutumin da li'anna man akhta at-tariq dal la yanalu al-maqsud jalla aw qal, kamar yadda mai ta'alimi ya faɗa, duk wanda anna man yani akhta at-tariq, duk wanda ya kauce wa hanyarsa ta neman abu, to dal, ya bata, fala yanalu al-maqsud qalla aw jal. Gwal ce wannan waƙa ko manzuma ga ɗalibin ilimi. Ya ɗaliban lil ilmi yarju naf'ahu, isma' nasihata nasihin mi'wani. Ya ɗaliban, wannan yaɗin wato gairu maqsuda, wannan nida'i ne, munada ne gairu maqsud, haka ne ko? Ka an yaqula al'ama ya rajulan khudh bi yadi. A'ma saqata fi huwa, yani fi hufra, فجعل ينادي من يساعده. وهل تظن أن هذا الأعمى يقصد بدعاء هذا أو بنداء هذا رجلا بعينه؟ الجواب لا، بل يعم نداؤه ويشمل جميع من يقترب منه، سواء رجل أو غير رجل، كبير أو غير كبير، مستطيع أو غير مستطيع، يستعين بكل من يعينه في الحالة التي كان فيها. يا طالبا للعلم، ya kai kowane irin ɗalibi na ilimi, yarju nafa'ahu, in dai kana ƙaunar amfani na wannan ilimi, ya ne ɗalibin da yake neman amfanin iliminsa, iliminsa ya amfane shi, isma' ka ji nasihata nasihin, nasihar mai nasiha, mai iwani, mai yawan taimakon yan uwansa ɗaliban ilimi. Mai iwan kathiral aun, kathiral aun, wato mai yawan taimako ga 'yan uwansa ɗalibai. Ga nasihohin kamar haka. Mecece nasiha? Shine tsantsance wata kalma, ƙaulan au fi'ilan, ka riskar da ita gawa ga ɗan uwanka musulmi, namiji ko mace, shi ne ake kira da annasiha. Asalin kalma daga tacewa, tace abu daga wato ainihin kamar tace abu da mataci, shine nasaha. To abin da ake nufi shine ka zaɓo, ka fitar da wata magana mai kyau. Akhlis li rabbika fi umurika kulliha fal mukhlisuna humu ulul irfani. Akhlis li rabbika, ka tsarkake wato ainihin ka yi ikhlasi ga Ubangijinka, fi umurika, a cikin al'amuranka, kulliha, duk abin da za ka yi, ka yi shi wato ainihin da ikhlasi. Wani malami ya ce wallahi mai ikhlasi ko a cikin al'amuran duniya sai Allah ya ɗaukaka al'amuransa sama da wanda yake baya ikhlasi a cikin al'amuran duniya. Ba al'amuran ibada fa, ko al'amarin na duniya ne, ko aikin duniyawi ne kake yin sa da ikhlasi, to sai Allah ya fi ɗaukaka naka da kuma sa nakan ya fi ƙarfafuwa da karɓuwa fiye da wanda wato baya ikhlasi a cikinsa. Ballantana kuma ikhlasi a cikin babin ibada. Shine wasu malamai suka ce ka duba tsakanin Fathul Bari da kuma Umdatul Qari. Suka ce kaga Fathul Bari sai ya kira shi da sunan Allah Fathul Bari, duk da fatan ana tsarkake masa shi, can da ya sa Umdatul Qari ya raba sunansa, kaga ai zai dan bayyana ko yaya, ma'ana kamar wani majhudi ne nasa na wannan alƙarin. Shi mai Ibnu Hajar sai ya ɓoye ma sunan, baya buƙata a san sunansa, amma dai yayi domin Allah kuma wa hanya Allah, sai Allah ya ɗaukaka Fathul Bari fiye da Umdatul Qari. Wannan babu ko kwanto a cikin haka. Suka ce kuma wannan shine sirrin ikhlasi da kuma wato ainihin kaucewa sum'a da riya, yana min ajalli al'awamil wato ainihin fi tashhir al-abdi kuma wa yani wa taqdimihi ila al-amam. Fal mukhlisuna, kaga masu ikhlasi, humu ulul irfani, sune ma abota sanin Allah. Al-irfan shine al-ilm wal ma'rifa, al-ilm wal fahm. Al-ma'rifa wato a'am min madha? Min al-ilm. Al-ilm baya fahimta lokacin ba fahimta a cikin shi, amma shi al-ma'rifa, al-irfan ya fi al-ilm. Ma'ana arif ya fi mai kenan alim. Sai da ana iya kalmomin sukan iya amfani da sukan iya sauyawa da junansu. In ka ce huwa alimun arifun bi kaza, to wannan yayi. Ko ka ce arifun bi sana'ati kaza ko bi ilmi kaza. Fal juhudu fi jam'il ulumi yadi'u in halla riya'u dawakhil al insani. Fal juhudu, ƙoƙarin, duk ƙoƙarin da aka yi, fi jami'il ulumi, a wajen tattara ilmai, yadi'u, yana tozarta, ya tafi a banza a wofi, in hallar riya'u, idan riya ta sauka, dawakhila ai jaufa, a cikin cikin al'insan.
Duk mutumin da ya sha wahala, duk wahalar da yake sha a neman ilimi da tattara shi, in dai riya ta shiga ta rusa abin. A ita a zama karanta ya ayyuhal ladina amanu la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha. Fadin sa al manni wal adha wannan kharaja makhraj al ghalib ala wajhi tamthil, ba su kadai ne al mubtilatu lil amal ba, amma daga ciki akwai riya. Man ra'a ra'a Allahu bihi, man amila amalan ashraka fihi ma'i ghairi taraktuhu wa shirka, inna ma yataqabbalu Allahu min al muttaqin. Suka ce al muttaqin ana nufin al mukhlisin kadai dai Allah yana ansar aiki daga masu ikhlasi, masu taqwa. Wahfaz zamanaka ra's malika innahu hibatul azim al wahid al mannani. Wahfaz zamanaka, ka kiyaye zamaninka, ka ci moriyar zamaninka da ayyuka wato gwalagwalai masu tsada. Wannan zamanin naka sai badal sai ce ra'asa malika shine jarin dukiyarka, shine in an ce ra'asul mali shine jari kenan, shine jarinka. Ra'asa malika innahu, shi wannan zamani naka, hibatul azimi, kyauta ce ta Allah mai girma, alwahidi ƙwaya ɗayan nan, almannani mai yawan baiwa da ni'ima ga bayinsa. Ƙwarai, nawa ne kuka taso suka mutu? Nawa ne waɗanda ba a sa su ma a hanyar karatun da ilimin ba? Kai Allah ya sanya ka, to ka ci moriyarsu, zamanin kai ya tafi a banza. Sa'atu yawmika minhatun zahabiyatun wan nasu bainar ribhi wal khusrani. Nuniya ce wannan. Akwai wasu abubuwa da musaba da da lokaci bayanin taqdi'i kaza kaza duk ba abin nan ba. Sa'atu yawmika, lokutan yininka, wannan awanni, wa'annan awoyi da kake morarsa a cikin zamaninka tun daga safiya, azahar, la'asar, magariba, ya ce minhatun wata kyauta ce, zahabiyatun ta zinariya, ma'ana kyauta ce, gol ne Allah ya baka shi wannan sa'o'i da kake ta morarsu. Sai ya ce wannasu, amma kash, ya ce abin takaici, mutane bainar ribihi a tsakanin wa'annan a sha'an a dangane da wa'annan sa'o'i mutane sun rabu biyu. Akwai wa'anda suna tsagin riba, cin riba na sa'o'in nan, wal khusrani, akwai kuma wanda suna tsagi na me, na ɓangaren asara, faɗuwa. Wani haka yinin zai zo ya faɗi yini gabaki ɗaya, bai haddace aya ba, bai haddace hadisi ba, bai haddace baiti na ilimi na kowane irin littafi ba, bai samu wata kalma ta nasiha ba, bai yi nazari, bai yi mutsala a cikin kowane irin littafi ba, ba wani abu sabo na karatu da ya zo masa. Kuma an ce wa kun mustafidan kulla yaumin ziyadatan min al-ilmi wasbah fi buhuril fawaidi, ko fi buhuri ko fi biharil. Wa alayka bil khuluqil karimi ma'a tuqa, wa alayka bil adabi rafi'i shani. Wa alayka bil khuluqi, kala zamci alayka ma'ana ilzam kenan, ko a wasu a ce ina horanka ko ina umarninka, bil khuluqi da ka yi riko da ɗabi'a alkarimi mai karamci, ma'ana ɗabi'o'i, takhallaq bil akhlaqil karima al fadila. Ka dubi saboda girman ɗabi'a annabi Allah sai ya yaba annabi ke cewa innaka la'ala khuluqin azim. Babu wani abu da Allah ya yaba annabi akan sa kamar me? Kamar al khuluq. Bai ce kana da wani ƙarfi ko kana da kyau kaza ba, a'a, sai ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim. Sai Allah ya yaba annabi akan su, domin khuluq su ne mutum. Suka ce innamal mar'u bi asgaraihi, mutum abu biyu ne wato ainihin suke riƙe shi, zuciyarsa shine asgare, wasu abubuwa sun fi komai kankanta a jikin mutum, to kuma su ne mutum, harshensa, zuciyarsa. Lisanul fata nisfun wa nisfun fu'aduhu, falam yabqa illa suratul lahami wad dami. Wa alayka bil khuluqil karim ma'a tuqa, tare da jin tsoron Allah. Inna Allah yuhibbu al abda at-taqiyya al-khafiyya al-khafiyya al-ghaniyya, ko al-ghaniyya al-khafiyya. Tuqa. Wa idza tuqatul muslimina tazawwajat min huri 'ainin zanahunna shu'uru. Ranar da ba su taƙawa cikin musulmai za a ɗaura musu aure da hurul ini wanda gashi ya musu ado a bayansu. Wa idza tuqatul muslimina tazawwajat min huri 'ainin zanahunna shu'uru. Wa idha al-fata wa idha al-jinanu tazakhrafat wa tatayyabat lifatan ala dulil bala'i saburu. Yace wa alayka bil adabin rafi'i, kuma na umarce ka kalkama Ladabi wanda yake maɗaukaki, arrafi'i shani, wanda yake mai maɗaukakin al'amari. Adab wato ladabi kenan, al'adab kenan, al-mustafawiyya annabawiyya, adab laduba laduba. Watulub sigara ilmi qabla kibarihi wahfaz mutuna ilmi bil itqani. Watulub sigara ilmi, ka fara neman ƙananan ilmai, qabla kibari, kafin manyan kenan. Wahfaz mutuna ilmi, ka haddace matanai matanai na ilimi, bil itqani, tare da gwanin cewa, ma'ana ka kyautata a cikin fil madha, fil hibzi ko fil qira'a. Wahfaz kitaballahi wastamsik bihi fal ilmu kullu ilmi fil qur'ani. Kaga wani baiti zahabi, wannan baitin gwal ne, ya kamata a rubuta shi da ruwan zinari. Yace wahfaz kitaballah, ka haddace littafin Allah, ka kiyaye shi, wastamsik bihi, kai riko da shi, ka riƙe Qur'ani digijin, ka yadda zamto baka da rabo a Qur'ani. Walladhina yumassikuna bil kitabi wa aqamu salata inna la nudhi'u ajra al muslihin. Haka Allah ya ce, waɗanda suke riko, yumassikuna ba yumsikuna ba, wanda suke riko da littafin Allah hannu biyu suka tsayar da sallah. Allah bai faɗi sakamakon mu, sai ya ce haƙiƙa mu dai al'adan mu ce ba ma tozarta ladan managarta ko masu ƙoƙarin kawo nagarta. Akwai sakamakon mai girma, sai aka shafe shi. Kuma a larabci a faɗi magana a ki faɗar sakamakonta, wannan girmama abu ne. In a ɓangaren laifi ne, tahawil ne, tsorata abin da kan ba shi. Ya ce fal ilmu, kaga ilimi, kullul ilmi, dukkanin ilimi, fil qur'ani, yana cikin qur'ani. Duk ilimi wato asalinsa shine ya kasance a cikin qur'ani, ko kuma mafi girman ilimi shine wanda ya zo a cikin qur'ani. Wa ba'du fal qur'anu bahrun zakhiru wal ulama'u fulkuhul mawakhiru kullu ulumi minhu tustamad wa kullu ma khalafahu farad. Haka Sheikh Abdullahi Gwandu ya faɗa a cikin Fara'idul Jalila. Bayan haka ya ce Qur'ani kogi ne cikakke da ruwa. Yace malamai su ne teku, su ne jiragen ruwa da suke iya keta wannan kogin su je su zaƙulo abin da ke cikin sa. Kullul ulumi minhu tustamad, duk wani ilimi daga cikin sa ake ciro shi. Wa kullu ma khalafahu, kuma duk abin da ya ci karo da Qur'ani, farad, hukuncinsa shine a mayar da shi, a juyar da shi. Kamar can da makaranta a cikin kuma alfiyarsa, fa asluhul qur'anu wal hadithu fa kullu ilmin minhuma mawruthu fa'tamidu fi fa asnidu dinakum ilayhima wa'tamidu fi ilmihi alayhima likai takunu min zawi tabassuri wa takhruju min zumrati tahayyuri. Yace duk wani ilimi, duk addinin ku, ya ce kuma da shi cikin Qur'ani da Sunna. Inji Abdullahi Gwandu, kani ga Sheikh Usman Dan Fodiyo da shekara 10. Yace kuma ai mun faɗi baitin ma wato ainihin Sheikh Shafi'i, ya ce al-ilmu qala Allahu qala rasuluhu a'la ay na'am a kullu al-ulumi siwa al-Qur'ani mashghalatun illa al-haditha wa ilm al-fiqh fi ad-din. Al-ilmu ma kana fihi qala haddathana wa ma siwa dhaka waswasu ash-shayatin. Ilimi shine in dai ba Qur'ani ba mashgala ne, sababin shagala ne. Yace in sai dai Qur'ani sai hadisi sai kuma fiqh. Na'am. Yau sai wannan baitin shi ma al-ilmu qala Allahu qala rasuluhu qala as-sahabatu hum ulul irfani. Ilimi shine Allah ya ce, manzon Allah ya ce, sahabbai sun ce, domin sahabbai su ne ma'abota sani. Sai ya ce mal ilmu nasbaka lil khilafi safahatan. Ilimi ba shine ka zo kana direwa mutane saɓani ba. An ce ma annabi ya ce kaza, ka ce ai to ai malam wani ya ce kaza, shi kuma ra'ayi kaza, ka kafa wani saɓani kenan. Bainar rasuli wa baina qawli fulani, ana cewa annabi ya faɗa, ko ka sai wai an samu saɓani. Da wa aka samu saɓani? Da annabi da wani? Ai ba a cewa an samu saɓani sai in ba faɗin Allah kaf a cikin mas'ala, in sai ba faɗin manzon Allah. Manzon Allah ya faɗi magana kaza, ka ce wani malam wani ya wai an samu saɓani akan mas'ala sakamakon wani malami ya ce kaza. Ba saɓani in dai Allah ya faɗa ya yanke magana. Kada ajjahizatu qawla kulli khatibin, magana ta ƙare kenan in dai Allah ya ce ko manzon Allah ya ce. Yace wa idza talabta al-ilma fa'rif qadrahu wa atil buyuta aki min al-bibani. Yace wa idza talabta al-ilma, idan kana son ka nemi ilimi, fa'rif qadrahu, To ka san darajar ilimi, kaji ko? Wato falalar ilimi kenan. Shine na daga cikin hikimar mu na karatu, muna neman irin waɗannan littattafai domin karanta duk wani fanni, ka karanta fada'il, manaqib, qiyam, darajat na wannan ilimi, suna ƙara hassinka, suna zabura ka akan ƙara riko da shi. In kana son ka haddace Qur'ani ko, to ka je ka karanta falalolin karatun Qur'ani, makarancin Qur'ani da mahaddacin Qur'ani. Idan kana son ka iya duk wani ilimi, to ka fara karanta falaloli ko kuma ka hada da karanta falalolin mai karatun wannan ilimin, sai ka fi cajuwa da kuma ƙara zuguwa wajen wato ainihin koyon wannan ilimin yadda ya kamata. To ya ce ka san darajarsa. Wa'atil buyuta, domin ka'ida shine kana son ka bulle wa hanya, to biyo ta hanyar. Wa'atil buyuta, ka zo wa ƙofofi aki ya kai ɗan uwana, minal bibani, ta ƙofofinsu. Biban jam'u madha? Bab, kama al abwani. Masha Allah. To Sheikh Ammar ya tsaye da mu insha Allah. Lokaci yayi ko tunda wafa'an bil ahad naqif huna, wafa'an bil ahad insha Allah. Wa fi qadri zalika kifaya insha Allah. Wa sanastamir insha Allah fil ghad bi idhnillah.
Insha Allah, wanda bai rubuta sunan shi ba sai ya rubuta.